Hankali ya ce, "Soyayya dai ta ɗauke miki hankali har kika manta Sakinan Suleiman." Ko me ta ce masa oho, sai na ji yana cewa, "Shikenan, ki shirya ki tafi, zan biyo na ɗauke ki idan na dawo. Ki yi min tanadin tukuici kuma, dan ba zan miki wannan tagomashin a banza ba." Sai na ga ya ɗan dafe kai yana lumshe idanu da wani murmushi mai ƙara masa kyau. Bayan ya gama sauraron ta ya ce, "Na rantse kawai so kike ki sukurkuta ni, Sakina. Gashi ina da abin yi, baba ya bani wani aiki, amma dai kawai ki riƙe kalamanki, idan na dawo za ki biya min su yadda zan fi ɗaukar su." Yana faɗin haka ya sauke wayar ya kashe yana saka ta a aljihunsa. Yana duba na ina kwashewa da dariya na ce, "Hammanmu na Anti Sakina." Ya ɗan kalle ni yana basarwa ya ce, "Ke gurin ki fa na zo, za mu yi wata magana. Umma ta ce min kun tafi gidan momi, ashe ma ba daɗewa za ku yi ba." Na ce, "Eh, akwai dalilin da ya dawo da mu ne da wuri. Kuma ni ma daman akwai maganar da nake so na yi da kai Hamma. Yanzu waye zai fara?" "Ki fara kawai, babu damuwa." Na ɗan haye kan mashin ɗin Babangida da ke soron na gyara zama sosai. Yayin da Hamma Suleiman yake tsaye ya jingina da bango yana fuskanta ta. Na ce, "Kai ne za ka fara Hamma, ko a ina maza su ne gaba da mata. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Kaga kenan kai ne gaba da ni. Fara gaya min maganar ka Hamma, idan ka gama sai ka ji tawa maganar." Ya ɗan tsira mata ido yana jinjina kaifin hankalin da basirarta. Ya san maganar da zai faɗa mata yanzu mai girma ce kuma za ta zo mata a bazata tunda ba ta da masaniya a kai, amma yana fatan ta yi wa maganar kallon basira kuma ta fahimce shi. A hankali ya kuma ɗaga idanunsa ya zuba mata su, ita ma idanunta na kansa. Ya buɗe baki a wani yanayi ya ce mata, "Ina son shaida miki abin da baba ya kira wani ya faɗa min kuma ya bani damar tattaunawa da ke akan maganar." Na ɗan kalle shi alamar shi nake sauraro, sai ya ci gaba da cewa, "Kin san Huzaifa malamin ku ko?" Gabana ya ɗan faɗi amma ban bari ya gane ba na ce, "Eh, na san shi Hamma, shi ne malamin ajinmu a Islamiyya ai." Hamma Suleiman ya ce, "Ok, daman kuna soyayya ne?" Sai kalmar ta yi min nauyi na rufe baki. Ina ‘yar dariya na ce, "Hamma Suleiman, wannan tambayar ta yi min tsauri da yawa wallahi." Ya ɗan harare ni yana cewa, "Magana ta yi miki tsauri ko? Amma soyayya ba ta yi miki tsauri a makaranta ba ko? To zancen dai shine Huzaifa ya turo magabatansa gurin baba da niyyar suna so a yi masa izinin ya fara zuwa zance gurinki, sannan kuma yana so ya kawo kuɗin aure don a yi komai cikin lokaci da wuri. Shine baba ya kira ni ya faɗa min akan na same ki mu yi magana. Ya kika gani, menene ra'ayinki akan haka?" Tun da ya fara magana ƙirjina ke bugawa, tabbas Malam Huzaifa bai rasa komai ba, sai dai ban ji ina son sa a matsayin miji ba. Zuciyata cike take tab da soyayyar Sagir babu masaka tsinke, duk da har zuwa yau ban furta wa Sagir kalmar so ba, ban ma ƙara bari mun haɗu ba, saboda ban yi shirin bashi amsa ba. Ina son in samu kulawar Sisina akan maganar, ina son Sisina ta furta min ta amince da alaƙata da Sagir kafin na tunkare shi, amma gaskiyar magana ina son Sagir so mai ɗimbin yawa wanda nake kasa bacci saboda tunaninsa da kewarsa. Idanuna suka ciko da hawaye saboda ban san amsar da zan ba wa Hamma Suleiman ba. Gani na shiru ya sa sai kiran sunana na ɗago kai ina amsawa, sai ya ga hawaye a idanuna. Ya ɗan ɗage gira yana kallo na ya ce, "Zo taso nan." A hankali na sauko daga kan mashin ɗin na je gare shi. Ya kama hannuna ya ja ni cikin gida har ɗakin Umma, tana zaune da rediyo a hannunta tana murɗawa. Muka shiga, Hamma Suleiman na sallama ta amsa tana ɗaga kai ta ce, "Wai ba ka tafi ba daman?" Sai kawai ta gamma tare ni da shi ya ce, "Eh Umma, ban tafi ba, na tsaya isar da saƙon baba ne." Sai kuma ya ɗan yi baya da hular kansa yana ɗan shafa goshinsa da ɗaya hannunsa. Ɗaya hannun kuma yana riƙe da hannuna. Yana ɗan murmushi ya ce, "Ummanmu, zan ɗan tattauna wata magana da yarinyar nan shine na ce ko." Sai ya yi shiru bai ƙarasa ba. Kawai sai na ga Umma ta miƙe da rediyonta a hannu tana niyyar fita. Ta ce, "Na san abin da kake nufi ai, so kake na baku guri don kar na ji komai, to na bar ku lafiya, in ta yi tsami ma ji nan gaba." Ta yi ficewarta. Yana dariya ya ja ni kujera ya zauna, ni ma na zauna gefensa, hannayena a cikin nasa ya ce min, "Ke kalle ni nan." Na kalle shi ina hawaye ya ce, "Kafin mu ci gaba share hawayenkin nan tsaf."
Na zame hannuna daga nasa na goge fuskata da hawayena, sai da ya ga na goge tsaf sannan ya gyaɗa kai ya ce, "Well done. Idan na canka daidai daga maganar da na yi zuwa yanzu, na fuskanci ba kya son Huzaifa ke, haka ne?" Na kasa magana sai kallonsa da nake yi. Ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Kallo na menene haka ne? Na ci bashin ki ban biya ba ne kika tsare ni da idanu? Bar kallo na malama, ki bani amsa ta, ina da abin yi." Ban san sanda na yi murmushi na sunkuyar da kai na ba na ce, "Haka ne Hamma." Ya sake tambaya ta, "Wa kike so to?" Kamar ba zan yi magana ba sai kuma na daure a hankali na ce, "Daman maganar da nake so kenan na yi da kai Hamma. Zan nemi shawararka akan hakan." Ya yi wani murmushi ya ce, "Ina abokiyar shawarar taki? Yau kike nema na?" Idona ya kuma ƙwalƙwal na ce, "Fushi take da ni Hamma. Ta ƙi sauraro na." Da hanzari ya ce, "Kar ki mun kuka a nan, bana so. Ku yi ta mayar da kanku ragwaye, magana kaɗan ta dinga sa ku kuka." Ya ɗan ja tsaki. Na mai da hawaye na sannan na sunkuyar da kaina na ce, "Akwai wanda yake so na da aure Hamma, ni kuma zuciyata na ji ta amince da shi, sai dai sisina ba ta son sa, ba ta son alaƙata da shi ko kaɗan. Hakan ya sa har zuwa wannan lokacin na kasa amsa masa duk da cewar ina son sa Hamma." Ya ɗan zaro wayarsa yana duba message da aka turo masa, idanunsa akan wayarsa yake tambaya ta menene dalilinta na ƙinsa ita kuma wane ne shi, a ina yake, ya jero min tambayoyi. Ban wani tsaya kwane-kwane ba na fara bashi labarin Sagir tun daga farko. Tun Hamma na danna waya sai na ga ya ajiye ya fuskance ni, alamar labarin ya fara shigarsa, idanunsa a kaina har na kammala bashi labarin tsaf. Yana ta min kallon mamaki ya kuma riƙo hannuna ya sa idanunsa a cikin nawa ya ce, "Kina son Sagir ko?" Na kasa amsa masa da baki sai dai na gyaɗa masa kai. Kawai sai na ga ya miƙe tsaye ya ce min, "Sai a bawa Huzaifa haƙuri kawai. Kar ki damu, Sagir ne mijinki insha Allah. Aurensa jihadi ne a gare ki." Na yi zumbur na miƙe ina riƙo hannunsa na ce, "Hamma Suleiman, sisina ba ta so, ya zan yi da ita?" Kawai sai ya dube ni ya murmushi ya girgiza hannu ya ce, "Ba ki da matsala da wannan yarinyar. Ki bar ni da ita kawai." Ya sa kai ya fice daga ɗakin ya bar ni cikin tunani iri-iri. Har suka je ƙofar gidan su Anti Nafisa, Husaina bata saki fuskarta ba sai kumbure-kumbure take yi. Da hannunta ta nuna masa gidan tana faɗin, "Ga gidan ya Abdulrahman." Ya ɗan karkace kai yana duban gidan ya ce, "Ayya, ashe ma babu nisa. Kin ga gidan matan aure ne, ko za ki taimaka min ki kirawo min shi?" Ta yi wani wal da idanu ta ci laya tana girgiza kai, "Wallahi ba zai ba Yaya Abdulrahman." Ta bashi dariya sosai ganin yadda ta yi fiki-fiki da ido. Yana dariya yake cewa, "Tawan har da saurin rantsuwa haka?" Ta ce, "Eh, ai don kar ka dame ni ne ma. Ni ganin sa ma bana son yi balle magana ta haɗa ni da shi." Dariyar Abdulrahman ta koma murmushi ya yaɗa kai yana cewa, "Ba kya jin magana yarinyar nan?" Ta ɗan shagwaɓa fuska ta ce, "Ni fa babba ce wallahi. Ka daina ce min yarinya." Ƙas buɗe ƙofar jikin gate ɗin ya sa suka mai da hankalinsu wajen gaba ɗaya. Sai ga Hamma Sagir ya bayyana cikin shigar Pakistan na maza mai tsananin kyau, lemon green color. Kansa babu hula sai kwantacciyar sumarsa da take ta ƙyalli saboda gyaran da take sha. Takalmin ƙafarsa slippers ne mai taushi irin na maza, kyakkyawar ƙafarsa fara tas ta yi kyau a cikin takalmin. Banda ƙamshin turare ba abin da yake tashi a jikinsa. Juyawar da ya zai rufe ƙofar ita ta bawa Abdulrahman damar salallaɓawa bayansa ya zagaya hannunsa ya rufe masa idanu ruf. Yana famar murmushi da jin wata ƙaunar Sagir na ratsa ruhinsa. Jikin Sagir a sanyaye jin an rufe masa idanunsa. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ko wane ne ma na ba da gari." Kawai sai Abdulrahman ya cire hannunsa da hanzari kuma ya dawo gaban Sagir ya faɗa jikinsa ya rungume shi ƙam yana cewa, "Sagir ɗina, Abdulrahman ɗinka ne ya dawo gare ka." Jikin Hamma Sagir ya ɗauki rawa a hankali kuma ya sa hannayensa ya ɗago Abdulrahman ya riƙe kafaɗunsa. Fuskarsa na bayyana mamaki ya ce, "Abdul, kai ne? Abdulrahman ɗina ya daina fushi da ni, ya yafe min?" Abdulrahman ya gyaɗa kai yana kallon Sagir cikin ƙauna ya ce, "Abdul ɗinka ne, Abdulrahman ɗinka ne ya dawo gare ka domin neman afuwarka. Ka yafe min abin da na yi maka abokina." Sai kawai Sagir ya matsa jikin Abdulrahman ya ɗan kwantar da kansa a kan kafaɗarsa, idanunsa a lumshe yake faɗin, "Tun da ta shigo rayuwa ta al'amuran rayuwata suke daidaita. Zuciyata da gangan jikina kullum faɗa min suke ita ɗin alkhairi ce a gare ni." Ya yi shiru yana sauke ajiyar zuciya.
Abdulrahman ya sa hannu a kan Sagir yana birkita sumar kansa, cikin ƙaramar dariya yake cewa, "Wacece wacece ta saka Sagir ɗina cikin soyayya haka?" Sai Sagir ya ɗan goga kansa a kafaɗar Abdul yana wani irin murmushi da runtse idanu. A hankali kuma ya ce, "Baka santa ba Abdul, sweetie na ce. Na rantse idan ka ganta zaka taya ni murnar samunta. Ta fita daban a cikin mata." Mamakin yadda Sagir yake jero zance Abdul yake, a saninsa Sagir miskili ne wanda magana ma wahala take mishi. Lallai Hassana ta ciri tuta da ta buɗe bakin Sagir. Abdulrahman ya ɗago kan Sagir da ke kafaɗarsa, idanunsa a rufe, sai murmushi yake. Cikin ƙaramar murya ya raɗa wa Sagir cewa, "Kalli can ka gani, wannan ce ta hargitsa min Sagir ɗina." A hankali Sagir ya fara buɗe idanunsa a slow yana bin hannun Abdul da kallo zuwa inda yake nuna masa. Idanunsa suka sauka akan fuskar Husaina da ke gefe a tsaye ta haɗa hannuwa a ƙirji, fuskarta babu annuri ko kaɗan. Ganin yadda Abdulrahman ya shanya ta ya manta ta da ita. Da ƙarfin gaske ƙirjin Sagir ya buga a lokacin da ya ci karo da fuskar Husaina. Ba don fuskar iri ɗaya da ta Hassana ba ce da sai ya ce baya son ganinta saboda tsanarta da yake hangowa iri-iri a idanunta. Husaina ta dalla masa harara tana murguɗa baki har dimple ɗinta ya loɓa, sai kuma ta juyar da kanta tana sakin tsaki. Zuciya ta zo wa Sagir iya wuya, ya dubi Abdul idanunsa na canza kala ya ce, "Ka faɗa mata bana son tsaki Abdul, me na yi mata ne da kullum ta gani sai ta yi min tsaki? Na rantse abu ne mai sauƙi gare ni na fasa bakin yarinya." A tsorace Husaina ta kama shafa bakinta kamar ma ya fasa ɗin, zuciyarta na ƙisima mata cewar dabancin nasa ya fara kaiwa ga duka kenan. Dariya sosai Abdulrahman ya yi sannan ya dubi Husaina ya wani kashe mata idanu ya ce, "Je ki gida tawan, gani nan zuwa gare ki yanzun nan." Kamar jira take yi, da sauri ta juya ta tafi ko waiwaye babu. Abdul ya juya kan Sagir da ya ƙure shi da kallon mamaki ya ce, "Ka bani gurin zama mu yi magana, ka san ban cika jure tsayuwa ba." Kawai sai Sagir ya ja hannun Abdulrahman suka shiga cikin gidan Anty Nafisa. Sashen da aka bawa Sagir suka shiga, suna shiga suka samu guri suka zauna. Sagir ya miƙe domin kawo wa Abdulrahman ɗan drink, sai Abdulrahman ɗin ya riƙo hannunsa ya zaunar da shi gefensa ya kalle shi ya ce, "Magana nake so mu yi Sagir, amma na ga alamun tambayoyi a idanunka. Bismillah, tambaye ni duk abin da kake so." Sagir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "First, ya aka ka san ina nan?" Abdulrahman ya ce, "Hassana ce ta sanar da ni." Ya ƙara ware idanunsa akan Abdul ya ce, "Menene alaƙarka da sweetie na da wannan mara kunyar da kuka zo?" Abdulrahman ya murmushi ya ce, "A fahimta ta sweetin naka ita ce Hassana ko? To alaƙa ta da su mai girma ce, domin da mahaifiyata da tasu cikinsu ɗaya, kuma Husaina da muka zo tare ita ce wadda zan aura." Sagir ya ɗan zaro idanu yana kaɗa harshe ya ce, "Amma na fara tausayin ka tun yanzu, ka rasa wadda za ka aura sai wannan masifaffiyar. Na rantse Abdul na kusa faffallawa yarinyar nan mari." Sai Abdul ɗin ya riƙo hannunsa yana wata irin dariya ya ce, "Yasin ko da na yi shari'a da kai, ka dakar min matata. Gaba ɗaya kai da itan ba ku fahimci juna ba ne, amma ai tawan lafiyayyiyar yarinya ce wallahi." Sagir ya taɓa baki yana shirin magana wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ya sa hannu ya ciro ta a aljihunsa yana dubawa. Cikin wani irin yanayi ya miƙe yana zara idanu, ƙirjinsa kamar ya faɗo ƙasa ganin saƙon daga Hassanansa yake. Husaina tana sa kanta cikin soro Hamma Suleiman na shirin fitowa. Ta kauce tana gaishe shi, ya amsa yana cewa, "Ke ɗan biyo ni cikin mota in baki saƙo," ya gaba abinsa. Ta ɗan bi shi da ido tana tunanin wani saƙo kuma, har ya shiga motar sannan ta bi shi ita ma. Ta buɗe wajen mai zaman banza ta shiga ta zauna ta ce, "Ga ni Hamma." Bai dube ta ba, wayarsa a hannunsa yana daddannawa, sai da ya ɗauki lokaci sannan ya ce, "Ni waye a gare ki?" Ta ji tambayar a bazata, shi yasa ta ɗago kai tana kallonsa kawai bata ce komai ba. Idanunsa akan wayar ya kuma cewa, "Kamar fa tambayar ki na yi amma kika yi shiru kina kallo na. Me yasa idan an tambaye ku abu ba kwa ba da amsa kai tsaye sai ku tsaya kallon mutum? Me kuke kallo a fuskata da baku san shi ba ne?" Husaina ta kawar da kanta daga kallonsa tana ƙunshe da dariya ta ce, "Sorry Hamma, kai ɗin ai babban yayana ne kuma magajin uba a gare ni." Yana jin ta faɗi haka ya ajiye wayar kan cinyarsa ya juyo yana dubanta face to face ya ce, "Ashe idan na nemi alfarma a wajenki zan iya samu kenan." Ta ɗan sunkuyar da kai saboda yadda Hamman ya tsare ta da idanu ta ce, "Ka dai bani umarni kawai Hamma, ai ka fi ƙarfin nan Neman alfarma a gurina. Ya ɗan lumshe idanu ya yi wani murmushi da bai cika yin irinsa ba, ganin ta bashi babbar dama, ya ce, "So nake ki haƙura da Abdulrahman, ki cire shi a zuciyarki kuma ki haƙura da aurensa." A gigice ta ɗago kanta tana matsowa jikinsa kamar za ta haye cinyarsa, ta dafa ƙirjinta wajen zuciyarta, idanu a warware take kallonsa, bakinta yana mugun rawa, ta kasa magana sai girgiza kai take, hawaye ya ciko idanunta. Ganin yadda ta yi mugun razana, hannunta a ƙirjinta ya sa Hamma Suleiman ya kalli hannun da ta dafa ƙirjin ya ce, "Ya dai zuciyarki ta yi ciwo ne saboda na ce ki rabu da Abdulrahman?" Hawaye ya kwararo idanunta, da ƙyar ta yi magana ta ce, "Eh Hamma, baka ji yadda zuciyata take bugawa ba wallahi." Ya ƙara murmushi ya ce, "Ke fa kika ce na fi ƙarfin alfarma a gunki, sai dai na baki umarni. Ashe ba za ki iya bin umarnin ba kenan." Sai ta kuma matso ta ɗora kanta a kafaɗarsa tana hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri Hammanmu, ka sauya wani umarnin, wallahi ina son ya Abdulrahman, ba zan iya rabuwa da shi ba Hamma." Ya ɗan tura kanta yana faɗin, da gani malama ta ɗaga masa kafaɗar, amma kuma sai ta kama hannunsa ta riƙe, hawaye na ta ambaliya a fuskarta. Sai da ya numfasa sannan ya ce, "Duk wannan hawayen na rabuwa da masoyi ne, to wai ma me yasa ba za ki iya rabuwa da shi ba?" Ta ce, "Saboda ina son sa, ƙaunarsa Hamma." Ya tsira mata ido ya ɗan ɗage gira ya ce, "Kamar yadda twin sister ɗinki ke son Sagir ko?" Kawai sai Husaina ta saki baki da ido tana kallon Hamma Suleiman. Mamakinta ina Hamma ya san abin da ke tsakanin Sagir da Hassana. Yana kallon yanayinta ya ce, "Idan baki rufe bakin ki ba kuwa ƙuda ya faɗa. Babu ruwan Suleiman. Tambayar ki kawai ne, ki ban amsa." Duk da haka Husaina sai ta kasa magana illa kallon Hamma da take yi kawai. Sai ya ɗan juyar da kansa gefe ya ce, "Zafin da kika ji a zuciyarki a sanda na ce ki rabu da Abdulrahman, to irinsa yar uwarki take ji a duk sanda kika furta cewar ta rabu da Sagir. Yadda kike son naki masoyin, ita ma ki barta ta so nata mana. Menene dalilin ki na cewar lallai sai ta rabu da shi? Ba su dace ba." Sai lokacin ta samu bakin magana ta ce, "Wallahi Hamma ba su dace ba, shaye-shaye fa yake." Ya kuma juyo ya kalle ta ya ce, "Na san wannan Husaina, amma shiriya a hannun wa take?" Ta ce, "Shiriya a hannun Allah take Hamma Suleiman." Ya ce, "Good, saboda haka Allah ne mai shiryawa. A duk lokacin da wani bawa ya kasance yana aikata abu mara kyau, ba kyararsa da gudunsa ake yi ba, no, jawo shi ake a jiki don a san damuwar da kuma hanyar warware damuwar. Ƙyamatar da al'umma suke yi musu ita ce take sa su kasa dainawa. Abin da 'yar uwarki ta yi jihadi ne, muna fatan Allah ya shirye shi kuma ba zai sake aikatawa ba. Kuma ke ma ɗin ban ga laifinki ba, soyayyar da kike wa 'yar uwarki ta jawo hakan, ba kya son ta faɗa wata cikin wani hali. To ki sani fa, idan bata faɗa cikin wani hali akan abin da kike tunani ba laifinki ba, soyayyar da kike wa 'yar uwarki, to za ta faɗa wani hali dalilin ƙiyayyar da kike nuna wa abin da take so. 'Yar uwarki tana son ki, tana son abin da kike so, ke ma ki yi mata wannan halaccin, ki so abin da take so mana." Ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Haka ne Hamma, na amince ta aure shi tunda shi take so, amma Hamma kar a takura min sai na so shi dole, dan ni har yanzu ban ji ya kwanta min ba wallahi." Sai ya murmushi ya ce, "Akwai mutane da yawa irin ki a duniya waɗanda ba sa iya ɓoye ƙiyayyarsu ko soyayyarsu. Haka kawai sai ka ga mutum ka ji baka son sa, ko kuma ka ga mutum ka ji kana son sa. Irin ku ina tausaya muku ran da Allah zai muku talala." Sai ta yi dariya kawai bata ce komai ba. Sai shine ya ce, "To sakar min hannu, duk kin sa hannuna yayi gumi saboda riƙo." Sai ta saki hannu tana dariya. Ta sa hannun nata ta ɗauki wani turare a saman motar ta shinshina, ta lumshe ido ta ce, "Wow Hamma, dan Allah ka bani turaren nan, ƙamshinsa daɗi wallahi." Kai tsaye ya ce, "Turaren maza ne ba na mata ba." Da sauri ta ce, "Eh, ina so haka Hamma, sai na bawa Yaya Abdulrahman ya dinga fesa, ina jin ƙamshin kawai." Sai ya bi ta da kallo ya ɗan yi murmushi ya ce, "Yaran zamani kenan, ƙarasa ina suke koyan soyayya ma." Yana rufe baki ta ɗora tana dariya ta ce, "Anti Sakina ce take koya mun fa." Ya mata wani kallon gefen ido yana hararta ya ce, "Fita a motar nan malama." Tana dariya ganin yadda ya yi ta fita a motar da turaren a hannunta ta ce, "A dawo lafiya Hamma mu, Allah ya tsare mana kai." Sannan ta rufe masa ƙofar ya ja ya tafi, kuma ta shiga gidan tana ji a zuciyarsa Hammansu daban yake da Hamman kowa. Yana kammala karanta saƙon wayar sai ya cillar da wayar gefe ya faɗa kan Abdurrahman ya rungume shi da tsananin ƙarfi yana cusa kansa a ƙirjinsa, wani irin daɗi da murna na ratsa ruhin jikinsa. Sai da ya gama turmushe shi jikin Abdurrahman da murna sannan ya sake shi ya kuma ɗauko wayar da ya jefar. Dawowa ya fuskar.
Sa tamkar auduga don fara'a ya zauna a kusa da Abdulrahman yana nuna masa wayar cewa yake, "Abdul, kalla ka gani. Abdul, karanta saƙon sweetie na ka gani. Ta ce tana sona, ta ce tana ƙaunata, wai ta bani dukkan zuciyarta amana. Abdul, ka ji yadda nake ji a zuciyata kuwa? Dama haka soyayyar take, haka take da daɗi, Abdul." Sai da Abdulrahman ya sa hannu ya karɓa wayar hannun Sagir, sannan ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka nutsu farin shigar soyayya. Me ta rubuto maka ne ka zauce haka?" Ya kuma narkewa yana cewa, "Karanta ka gani, Abdul. Na rantse yarinyar nan ta gama mamaye zuciya, Abdul," ya faɗa yana dafa ƙirjinsa da limshe idanu. Abdulrahman na dariya yake duba saƙon, inda ya ga bashi da wani yawa sai tarin ma'ana da sanin na makamar so. Abin da ke cikin saƙon shine: "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Hamma Sagir. So ɗaya ne tak kuma kai nake yi wa shi. Ƙaunarka a raina ba ta da misali a faɗin duniya. Na baka amanar zuciyata da ruhina da komi nawa. Kai ne zaɓin zuciyata a farkon fara soyayya, kuma kai ne ƙarshe da yarda Allah. Na amince ka zama miji na gari a gare ni. Sweetinka." Iya saƙon da ya ruɗe Sagir kenan a fagen soyayya. Shi yasa Abdul na gama karantawa ya ɗago yana duban Sagir yana murmushi ya ce, "Ka karanta, Abdul." Ya jinjina kai ya ce, "Na karanta, Sagir." Sai Sagir ya rintsa ido yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kuma mun dace ko, Abdul? Mun dace da juna ko?" Abdulrahman ya kuma murmushi ya ce, "Kun dace sosai kamar yadda muka dace ni da tawan. Shi yasa nake taya ka murna, abokina." Sagir ya buɗe idanunsa da suka cika da soyayya da bege, ya dira kallonsa akan fuskar Abdul ya ce, "Abdulrahman." Abdulrahman ya ce, "Na'am, Sagir." Kawai sai Sagir ya koma ya kama hannun Abdul ya ɗora kan ƙirjinsa ya ce, "Abdul, ka ji yadda ƙirjina ke bugawa, wai shi ma hakan duk a cikin soyayya ne?" Wata muguwar dariya Abdul ya kwashe da ita, sannan ya dungura kan Sagir ya ce, "Gaskiya Hassana ta saka ka a kwana. Irin wannan zaucewa haka, kar ka ba da mu mana, please." Sagir ya ɗan zame ya kashingiɗa yana cewa, "A ina zan ba da ku?" Yana rufe baki. Abdul ya amsa da cewar, "A gurin mata mana." Sai ya limshe ido yana shafa sumar kansa ya ce, "Ai dama mun zama na matan, Abdul." Abdul ya ce, "Yanzu haka ka san kenan." Tana shiga gidan ta tarar da Umma da Babangida a tsakar gida da waya a hannunsa yana lalubo Umma nambar Adda Nabila za su yi magana. Wayar tana fara ringing ya miƙa wa Umma yana faɗin, "Umma, gashi ta shiga. Dan Allah in kun gama magana ki ce mata zan zo na karɓi saƙo na fa." Umma ta karɓi wayar ta ƙara a kunnenta jin har Adda Nabila tana magana. Sai Umma ta yi wucewar ta ɗaki tana amsa wayar. Babangida ya ɗaga murya yana cewa, "Au Umma, ba za a yi wayar a gabanmu ba saboda za ki magana da babbar 'yarki?" Husaina ta tuntsire da dariya ta ce, "Ka sani ko sirri za a yi tsakanin uwa da 'ya ba a so mu ji." Shi ma ya kwashe da dariya. Umma na jin su suna shaƙiyancinsu da dariya ta yi musu banza tana amsa wayarta. Ta san shaƙiyancin Husaina da Babangida, ita ma ba su bar ta ba. "Ina rabin raina take ne?" Husaina ta tambayi Babangida. Ya bi turaren hannunta da kallo yana faɗin, "Ni ma fa shigowa ta kenan gidan. Ina jin tana ɗakin ku. Na fa hange ki a motar Hamma Suleiman da zan shigo gida. Wannan turaren fa kamar wanda Hamma ke amfani da shi." Tana niyyar wucewa ɗaki ta ce, "Eh, shi ne. Turaren akwai daɗin ƙamshi. Na ce Hamma ya bani shi ya bani." Da sauri Babangida ya matsa gare ta yana cewa, "Sista, zo mu sa labule mana ki bani turaren nan tunda na maza ne." Ta taɓa baki ta ce, "Cap jam. Wai ma wallahi ya Abdulrahman zan bawa shi, ba zan baka ba." Ya ɗan yamutsa fuska yana mola baki ya ce, "Kai sis, ai wannan ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi zaki. Ya Abdulrahman yake da turare kala-kala, me zai yi da wannan?" Ta yi gaba tana cewa, "Ko guda 1000 yake da shi na rantse ba zan baka ba. Da na ce zan hau mashin ɗinka ka ɗana ni ai ƙin yarda ka yi. Sai yanzu ka ce na baka abuna, to na ƙi wayan." Ta shige ta bar shi a nan. Yana cizon yatsa ta faɗin, "Zan rama ne Hajiya ta, ba shi kika ɗauka." A kwance ta tarar da sisinta kamar mara lafiya. Hassana na ganinta ta miƙe a zaune tana kallonta. Hussainar ta ƙarasa gunta ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Wash, wallahi na gaji." Ta zame ta kwanta akan cinyar Hassana. Shafa fuskar ta Hassana ta tana wasa da dimple ɗinta fuskar ta. A hankali cikin sanyin murya Hassana ta ce, "Sisina." Husaina ta amsa tana gyara kwanciyarta. Hassana ta kuma cewa, "Sisina, na yi miki laifi." Sai Husaina ta yunƙura ta miƙe zaune tana kallon Hassana da ƙiris ya rage ta fara kuka saboda idanunta da suka cika da hawaye. Ƙura mata ido ta ce, "Laifi kuma? Laifin me kika yi min?" Hawaye ya zubo a kan fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yafe min, Sisina. Ba da son raina na aikata abin da ba kya so ba. Zuciyata ta kasa jurewa ne." Husaina ta ce, "Ni fa ban gane ba. Da sun kwata-kwata ban fahimce ki ba."
Warware min maganar mana. Kawai sai Hassana ta hasko mata wayarta tana cewa, "Kalla ki ga saƙon da na tura wa Hamma Sagir Sisina. Na ɓata miki rai ko? Dan Allah ki yafe min." Husaina ta bi saƙon da kallo tana karanta cikin fitar hayyaci da tsananin faɗuwar gaba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. To fa, wai Husaina me yake damunta ne? Gashi kuma har yanzu kamar bata haƙura ba akan tsakanin Sagir da Hassana. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ku yi ƙoƙarin bibiyan shirinmu na aure a musulunci wanda muke kawo muku topic kala-kala muna tattaunawa wanda suka shafi aure. Sannan akwai matsalolin da mata ke shiga dangane da soyayya, gidan aurensu, tsakaninsu da iyayensu wanda muke ba da shawara, shi ma za ku iya duba playlist ɗinmu duka muna kawo muku Autar Soyayya YouTube channel. Akwai shirin kiwon lafiya shi ma wanda muke kawo muku cututtuka daban-daban wanda muke baku shawarwarin yadda za ku tallafi kanku. Sannan uwa uba akwai shiri na gyara da kanki wanda uwar gida za ki gyara komai da kanki ba tare da kin je gurin boka ko malam ba ko kin sai maganin mata domin cushe-cushe da lalata rayuwarki. Muna godiya sosai. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a cikin wannan goman ƙarshe. Na gode. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.